أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام alaikum warahmatullah. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 28 ga watan biyu, watan Safar, a wannan shekara ta 1428 bayan hijira, wanda kuma ya daidai da 17 kenan ga watan uku, shekara ta 2007 miladiya. Idan ba manta ba, abin da muke ciki shine kitabul fada'il. Sai muka fara da babu fada'il, babu fadl qira'atul qur'an. Sannan muka karanta babul amri bi ta'ahudil qur'an wa tahdhiri an ta'ridihi lin nisyan. Sannan muka karanta babu istihbab tahsin as-sawt bil qur'an wa talab al-qira'ati min hasan as-sawt wal istima'i lahu. Yau za mu tashi babul hasi ala suwarin wa ayatin maksusa. Wannan kuma shine darasi na 109. Babul hasi ala suwarin wa ayatin maksusa, babin da yake nuna zaburaswa bisa ga falalar waɗansu surori da ayoyi maksusa ke bantattu. Wato babukan da suka wuce a baya suna magana ne akan falalar Alkur'ani gaba ɗayansa, kacokan ɗinsa. Wannan babi da za mu karanta zai yi bayani akan falalar wani sashi na Alkur'ani, waɗansu ɓangarori na Alkur'ani. Waɗannan ɓangarori ko dai a yi magana akan falalar wata sura, ko a yi magana akan falalar wata aya. Za mu tashi hadisi na 1016. An Abi Sa'idin Rafi ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu qala: قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id Rafi' ibn al-Mu'alla, Allah shi kare ta gare shi. Yace: qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce da ni: ala uallimuka a'zama suratin fil Qur'an? Shin ba zan sanar da kai ba mafi girman sura cikin Alqur'ani? Abin da yake nufi, mafi girma ta fuskar falala, ba mafi girma ta fuskar adadin ayoyi ba. Shin ba na sanar da kai, shin ba zan sanar da kai ba mafi girman sura cikin Alqur'ani qabla an takhruja min al-masjid, kafin ka fita masallaci yanzu? Yace fa akhadha bi yadi, sai ya kama hannuna. Falamma aradna an nakhruj, yayin da muka so fita, qultu, sai nace da shi: ya Rasulullah, innaka qulta la u'allimannaka a'zama surati fil Qur'an. Yo ai ka ce da ni zaka sanar da ni mafi girman sura cikin Alqur'ani. Qala, sai manzo Allah ce: alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sab'u al-mathani wal qur'an al-azim alladhi utitu. Rawahu Bukhari. Wato mafi girman sura a cikin Alqur'ani ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana dai suratul Fatiha. Hiya sab'ul mathani, ita ce ayoyi bakwai da ake yawan maimaita karatunsu. Wal qur'anul azim allazi utitu, ita ce ma katokan ɗin Alqur'anin da aka bani. Abin nufi, duk abin da Alqur'ani ya kunsa na ma'anoni, to suratul Fatiha ta ture shi a dunkule na cikin suratul Fatiha gaba ɗayansa. Ka iya cewa kamar wani samari ne na Alqur'ani, wani muktasar ne na Alqur'ani ita suratul Fatiha, saboda manyan ma'anoni da ta kunsa. Ina fata mun fahimta. Domin kaga babu abin da ta fara da shi sai yabo: alhamdulillahi rabbil alamin. Lafazin alhamdu yana nufin dukkan wani dangin yabo, kowane irin yabo da mutane za su yi ko aljanu, mala'iku ko bil adama, a sama ko a ƙasa, a da ko a yanzu ko a nan gaba, dukkan wani yabo wanda ya fi kowa cancanta sa shine Allah. Ba mafi cancantar yabo sai Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma lafazin alhamdu abin da yake nufi yabo ko godiya wanda aka yi wa wanda aka yi wa din bisa ga cancantarsa, ba dan abin da yi ba.
Dan ya cancanta a yi masa. Sawa'un da daɗi ba daɗi zaka ce alhamdulillah. Ka ci riba faɗuwa ka samu dai alhamdulillah. Idan manzon Allah ya samu abin da yake so cikin dangogin ni'ima sai ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan Allah ya jarrabe shi da abin da baya so, mutuwar wani masoyi ko makoci ko dan uwa ko rashin lafiya ko hasarar wani abu, sai ce alhamdulillah ala kulli halin. Wato dai Ubangiji ta'ala yana cancantar alhamdu dan saboda abin da yake da shi na siffofin kamala, siffofin ji da isa, siffofin cika da batsewa. Dan haka ya dace a yi masa hamdala a koyaushe. Dan haka mutan sama da ƙasa suke masa hamdala. Idan ka ce ar-rahman rahim, wanda ya cancan, wanda ya siffanta da siffofi na rahama, rahama wato tausayi, jin kai. Ba wanda ya fi Allah tausayi, ba wanda ya fi Allah jin kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana tare da sahabbai, an kamo bayi a wajen yaƙi, cikinsu akwai mata da yara ƙanana. Sai wata mace aka raba ta ɗanta bayan an kawo su a matsayin bayi, take ta bincike cikin taron jama'a ta rasa shi, hankalinta ya tashi. Can ba ta yi aune ba sai gashi, don murna ta je ta kamo shi, ta ɗora a kan kirjinta, ta sa masa nono yake sha, hawa yana fita a kan kumatunta. Sai manzon Allah yake ce musu, yanzu wannan kuna ganin ta iya ɗaukan wannan jaririn ta jefa cikin wuta, tana ji tana gani? Suka ce ya za a ce haka? Sai ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fi tausayin bawansa mummuni sama da tausayin wannan game da wannan ɗan. Ya ribaci wannan ya buga musu misali sallallahu alaihi wasallam. To kuma rahamar Allah ba a tashi rabo a ce wani ya rasa, sai dai in bai cancanta su same shi ba. Kuma rahamar gata a duniya kuma gata a kiyama, kowace kuma ta ce, kuma kowace yalwatacciya ce. Mala'iku sun jinjina masa suka ce rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilak wa qihim adhabal jahim. Ya Ubangiji, ka yalwaci kowane irin abu ta fuskar rahama, ta fuskar ilimi, ba abin da baka sani ba, ba abin da rahamar Allah ba ta kai gare shi ba subhanahu wa ta'ala. Bambanci tsakanin ar-rahman da ar-rahim: ar-rahman abin da yake nuna wa yawan, ar-rahim abin da yake nuna wa sadar da ita ga wanda ya cancanta. Ko ka ce ar-rahman na nuna yawanta da faɗinta da yawarta, ar-rahim kuma na nuna da dawwamar ta ba tare da yankewa ba. Da haka dai lafazin ar-rahman ya zo ala wazn fa'alan. Duk kalmar da aka dora ta kan sikelin awon kalmomi na fa'alan, kamar a ce jaw'an, kamar a ce ghadban, atshan, kaga da ala wazn fa'alan ne. Haka ar-rahman shi ma ala wazn fa'alan ne. Hadha al-wazn yadullu ala al-kasrati wal imtila, abin da yake nuna wa yawan abu da cikarsa. Amma lafazin ar-rahim wato ala wazn fa'il, kamar alim, kamar qadir, to wannan abin da yake nuna wa as-thubut wal istiqrar bidun inqita, tabbatuwar abu zama dindindin ba tare da yankewa ba. Da haka Allah rahmarsa mai faɗi ce, kuma rahmarsa tabbatacciya ce ba mai yankewa ba. Wato shi ar-rahim ka iya bashi ma'ana biyu, ko duka guda biyun duk ya ɗauki ma'anar. Ma'ana yana nuna dawamar rahamar, sannan yana nuna sadar da ita ga waɗanda suka cancanta. Kun gane? Da haka Allah ce wa kana bil mu'minina rahima, bai ce ba rahamana. Ma'ana kaga isal na rahama din zuwa ga mu'mini. Malik yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Lafazin addin na nufin sakamako ko hisabi. Dan a wannan rana ba mai mulki sai Allah. A nan gidan duniya Ubangiji ta'ala ya bayar da mulki takaitacce ga mutane na wani shekaru sanannu ko watanni sanannu, kuma iyakacin faɗin ƙasa da shashin ƙasa sananne. Zai zo ya wuce, da mutum baya da shi kuma zai zo ya rasa. Duk yadda ya kai yana son ya dawo, babu yadda za a iya dawoma. Dole mulkin dai zai yanke, zai tafi ya bar shi. To amma mulkin ranar tashin kiyama Ubangiji ta'ala bai baiwa wani ba komun kankantarsa, bai shatawa wani wani wuri ba komun kankantarsa. Da haka shine mamallakin ranar sakamako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wannan alƙawari ne tsakanin bawa da Ubangiji. Kana kayi alƙawari ba wanda zaka bauta sai Allah, kayi alƙawari ba zaka nemi taimakon kowa ba sai Allah. Ihdinas siratal mustaqim, wannan addu'a ce har zuwa ƙarshe. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ai dan wannan aka halicci bil adama gaba ɗaya, mutum da aljan an halicce shi ne domin wannan gabar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk abin da za a yi bayani na hukunce hukuncen sallah da ɓangarorin tauhidi, duk ƙoƙarin tabbatar da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi yasa waɗansu malaman suka ce idan Fatiha ta zanto ita ce Qur'ani a jumlace, to ita kuma Fatiha gaba ɗaya kalmar ko ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ita ce Fatiha a jumlace. Dan duk abin da aka saukar na hayi dan fassarar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An kawo labarin wuta da aljanna dan fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aljanna ga waɗanda suka yi tahqiqul ibada din, wuta ga waɗanda suka yi tahqiqul ibada din. Haula ya'budu rabbahum wahdahu la sharika la, haula ashraku ma'ahu ghayrahu fil ubudiyyah. Dan wannan aka turo da annabawa, dan wannan kuma aka saukar da littattafai, duk domin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan kuma a ƙarshe sai Allah ya kasa bayi gida uku, ko dai waɗanda Allah ya wa ni'ima, ko kuma waɗanda Allah ya yi fushi da su, ko kuma waɗanda ya sa musu suna batattu. Waɗanda Allah ya wa ni'ima su ne wanda muke roƙon shiga cikin su. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Waɗanda Allah ya wa ni'ima wato kenan annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma salihan bayi, kamar yadda suratul nisa'i ta bayyana. Wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Kamar kuma yadda suratul Maryam ta bayyana, bayan an jero wani adadi na annabawa tun daga annabi Zakariya aka kare, aka kawo labarin ɗansa Yahaya a taƙaice, aka kare aka yi labarin Maryam da ɗanta, wa zukur fi kitabi Maryam, aka gama aka zo labarin Annabi Ibrahim, wa zukur fi kitabi Ibrahim, wa zukur fi kitabi Musa, wa zukur fi kitabi Isma'il, wa zukur fi kitabi Idris. Duk aka gama wannan sai Allah ce ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'il wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul Rahman kharru sujadan wa bukiya. Kaga waɗannan su ne allazina an'ama Allahu alaihim. Duk wanda Allah ya wa ni'ima to yana cikin jerin waɗannan, ko ya zanto annabi ko mai koyi da annabi. Amma duk mutumin da ba annabi ba kuma ya saba wa annabi cikin maganganunsa da ayyukansa, to ba cikin wanda Allah ya wa ni'ima. Ko ya so annabi da zuci amma bai ba annabi da aiki da magana ba, to wannan san da zuci ba zai tsere da shi ba a ranar tashin kiyama. Dan Abu Talib ya yi irin wannan soyayya, haka da yawa daga cikin kafiran Makka sun yi irin wannan soyayya, amma da ba su bi shi ba suka yi imani da shi, suka yi koyi da shi a cikin maganganu da ayyuka, sai zanto soyayya ba za ta kara musu komai ba gobe kiyama. So garwaye da da'a shine son da zai yantar da bawa daga wuta a gobe kiyama. To daga nan sai al-maghdubi alaihim, manzo Allah ya fassara al-maghdubi alaihim su ne yahudu. Daga nan sai ad-dallin, manzo Allah ya fassara ad-dallin su ne kirista. Saboda mai aka ce yahudu al-maghdubi alaihim? Saboda suna da ilimi ba su aiki da shi. Sai Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya ilimi baya aiki da shi to yana da kamanceceniya da Yahudawa. Saboda mai aka ce wa kirista batattu? Saboda su jahilai ne, sun rufe ido a coci ana faɗa musu abin da aka dama, a faɗa musu tatsuniya su yi kuka, idan an jima kuma su yi waƙa, in an jima kuma su kaɗa ganga, kuma su fito su ce addini suke. Kaga jahilci ke. Saboda haka dan haka duk wanda ya zaɓi zama a cikin jahilci ya ƙi yin karatu to yana da kamanceceniya da kirista. Kalmar al-maghdub su ne farko wanda take fara gaskatuwa a kansu. Me yasa mutumin da ya san mummuni yana da daraja kuma kashe mummuni haramun ne cikin addini, ya san haka a addinance, kuma sai je kashe mummuni bisa ga ganganci, a cikin hukuma sai aka ce za a yi fushi da shi. Man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Saboda mai yana da ilimin da yake yin aiki da shi, ya san kashe mummuni haramun ne kuma ya mai duk da haka ya je ya kashe, sai ya samu sifa daga cikin siffofin Yahudawa.
Ko da bai zama ba Yahude ba khalis, tsantsar ba Yahude, to amma yana da ɓangare na Yahudanci ta tare da shi. Ina ba ta fahimta. To haka kuma duk wanda yake dan wajen na aba zai yi addini yadda ya gada a gidansu, ba yadda Allah ya saukar da wahayi a kai ba. To shi ma da kamance shi na da Kirista da yan wajen na abada ne su. To kuma gaba ɗaya suratul Fatiha ta gama shi komai. Wannan ba a cikin ƙananan kalmomi, in mutum zai fashin bakin Fatiha ya ishe shi mutum daga nan hakan ya waye. To kaga kenan ita ce a'azamu sura a cikin Alqur'ani, ba sura ta fi da girma. Dan haka sai aka wajabta karanta ta a cikin sallah. Manzo Allah ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab, ba sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Kuma karanta ta a cikin kowace raka, ba wai a cikin galibin rakawoyi ba. Dan akwai malaman fuka hawa da suke cewa ana karanta ta ne a cikin galibin rakawoyi. Ma'ana idan sallah tana da raka'a huɗu, idan ka karanta Fatiha a cikin rakawoyi uku, ta hudun ko ba karanta ba ko. Wannan zance ne mai rauni, dole sai mutum ya karanta ta a kowace raka'a. Kuma da haka ake kiranta Ummul Qur'an, dan saboda gaba ɗaya ma'anonin Qur'ani na tattarewa zuwa gare ta, irin yadda 'ya'ya suke taruwa zuwa ga 'ya'yansu. Da haka ake kiranta Ummul Qur'an. Saboda haka dai Fatiha sura ce mai girma, ba sura da ta fita.
Tana da wasu sirrika ne ma.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ce hiya sab'ul masani, ita ce ayoyi bakwai din da ake yawan maimaita karatun su, domin al-masani abin da ake yawan maimaita shi. Ba wata sura da ake yawan maimaita ta cikin Alqur'ani irin suratul Fatiha, saboda kowace sallah za a karanta ta, a kowace raka, sallar nafila, sallar farilla, qiyamul layl wal duha, hatta sallar janaza sai an karanta Fatiha, kamar da hadisi nuna cikin Sahih Bukhari. To kaga ta zama al-masani, as-sab'u saboda ayoyin ta guda bakwai ne, al-masani waɗanda ake yawan maimaita karatun su, du'a wa tukarrar marratan ba'da marra. Wal Qur'an al-azim ka iya cewa ma ita ce Qur'anin a jumlace wanda aka bani ka cokan ɗansa, ka iya cewa Fatiha ce. Abin nufi dukkan sauran bangarori na Alqur'ani fassarar Fatiha. Hadisi na 1017, wani hadisi Bukhari ya rawaito. Hadisi na 1017, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala fi qul huwallahu ahad والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa dangane da qul huwallahu ahad, ya ce ina rantsuwa da wanda rai ke hannunsa, innaha la ta'dilu thuluth alquran, lalle ita suratul qul huwallahu ahad tana daidai da ɗaya bisa ukun alqur'ani. Wa fi riwayatin anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala li ashabihi, a wata riwaya manzon Allah ya ce da sahabansa, aya ajizu ahadukum an yaqra bi thuluth alqur'ani fi layla? Shi yanzu ɗayan ku ya kasa karanta sulusun alqur'ani a dare, ya raba alqur'ani gida uku ya karanta ɓangare ɗaya nashi? Ya tambaye sahabbai, fa shaqqa zalika alai, sai suke ganin kai a abu ne mai wahala a ce a cikin dare ɗaya mutum ya karanta sulusun alqur'ani. Wa qalu, suka ce ayyuna yutiqu zalika ya rasulullah, cikin mu waye zai iya haka ya manzon Allah? Fa qala, sai manzon Allah ce kul huwallahu ahad sulusul qur'an. Ita kul huwallahu ahad ita ce sulusun alqur'ani, abin nufi ɗaya bisa ukun alqur'ani mai girma. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Hadisi na 1018, wa anhu, damirin anhu yana kuma zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, anna rajulan sami'a rajulan yaqra qul huwallahu ahad. Wani mutum ya ji wani mutum na karanta qul huwallahu ahad, yuraddiduha, yana yawan maimaita ta. Falamma asbaha, yayin da aka waye gari, ja'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai zo wajen manzon Allah tare da musu tabbata gare shi. Fa zakara zalika lahu, ya ambaci hakan gare shi cewa wannan bawan Allah je da daddare kawai kul huwallahu ahad yake ta maimaita, yana ta maimaitawa. Wa kana rajulu yataqalluha, shi wannan da ya kawo karan wannan din kamar yana ganin ai ta yi kaɗan mutum ya mai da ita ce.
Karanta da dare ya shiga waɗansu surorin mana, amma kul wallahu kadai. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsara da mutum Allah da kuta gare shi ya ce da shi: wallazi nafsi bi yadihi innaha la ta'dilu thuluth alquran. Kamar dai da ya faɗa a ɗazu, na rantsa da wanda rai ke hannunsa, lalle tana daidai da ɗaya bisa uku alqur'ani. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Hadisi na 1019: wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala fi qul huwallahu ahad. Manzo Allah ya faɗa dangane da qul huwallahu ahad, ya ce innaha ta'dilu thuluth alquran. Wannan Muslim ya rawaito shi. Hadisi na 1020: wa an Anas radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah inni uhibbu hadhihi sura. Ce manzo Allah, ni fa ina son wannan sura, yana nufin suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Qala, sai manzo Allah ce inna hubbaha adkhalaka aljanna, san da kake mata ya shigar da kai aljanna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, ya ce hadisi ne hasan. Wa rawahu Bukhari fi sahihihi ta'liqan, Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihin littafin sa a matsayin hadisi mu'allaq. Hadisi mu'allaq shine wanda aka shafe farkon sanadinsa ko har zuwa ƙarshen sanadin gaba ɗaya ko kuma farkon kaɗai. Kamar Imam Bukhari ya shafe malaminsa da ya ji hadisin a wurinsa, sai kai tsaye ya faɗi sunan malamin malaminsa, ya rawaici hadisin daga wajensa, kaga bai zamani da shi ba. Ko ya shafe mutane biyu, malaminsa da malamin malaminsa, ko ya shafe uku, malaminsa da malamin malamin malaminsa, duk ya shafe su. Ko ya shafe sanadi gaba ɗaya, kawai sai kala Rasulullahi ba tare da ya faɗi sanadi ba. Wannan shine ake kira hadisi mu'allaq. Ma awwalul isnad minhu yutlaq walau ila akhirih mu'allaq. Duk hadisin da aka shafe farkonsa ko har zuwa ƙarshe, to wannan shine ake kira mu'allaq, kuma yana da yawa a cikin Bukhari. Wa fi sahihi za kathirun falladhi uti bihi bi sighati al-jazm khudhi sihhatahu an al-mudaf anhu wa ghayruhu da'if wa la tuhinhu. A cikin Bukhari yana da yawa shi hadisi mu'allaq, sai dai ya kasu kashi biyu. Akwai mu'allaq wanda aka rawaito shi bi sigatil jazmi, da siga ta tabbas, kamar ka ce qala ibn Abbas, ko ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito kai tsaye daga annabi ba tare da ya faɗi sanadi ba, ko ya rawaito daga wani tabi'i, qala al-imam az-Zuhri, qala Ibrahim an-Nakhai, ila akhirih. To wannan duk siga ce ta jazm, take yanke. Idan ya ce wane ya ce, a yanke kenan, ko wane ya kasance yana aikata, a yanke kenan. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza, ila akhirih. To wannan ita ce sigatul jazm. Amma akwai siga da malaman hadisi ke kira sigatul tamrid, sigar rashin tabbas. Kamar a ce ƙila anna Rasulullahi kana yaf'alu kaza, an ce manzo Allah ya kasance yana aikata kaza. Kaga wannan sigatul tamrid, an gane ko? Ruwiya anna Rasulullahi kana yaf'alu kaza, an ruwaito manzo Allah ya kasance yana aikata kaza, wannan sigatul tamrid. Amma da an ce rawa mabni lil ma'lum, kaga sigatul jazm kenan. Amma ruwiya mabni lil majhul ya zama sigatul tamrid, siga ta rashin tabbas. To mu'allaqat a cikin Bukhari iri biyu ne, ko dai da sigatul jazmi ko kuma da sigatul tamrid. Duk abin da ya ruwaito shi da sigatul jazmi, malamai suka ce sahihi ne, amma wanda ya ruwaito shi da sigatul tamrid ba sahihi ba ne ba. To sai dai me ya amfanin kawo shi cikin Bukhari? Baya cikin asalin littafinsa, shi ya kawo shi ne don ya zama sharhi ga littafinsa, ko don yi ishara cewa kauli kaza, babi kaza da na kulla cikin abin da a iya kafa hujjar shi ko wannan hadisin duk da za'ifi ne. Ma'ana dai yare ne na ilimi yake magana da shi, ba kowa zai fahimta ba. Samuwar wannan baya nuna a cikin Sahih Bukhari akwai hadisi za'ifi. A ana magana ne ga ababen da yake laysa min asali kitabi, domin duk abin da yake asalin littafin su ya kawo shi da sanadi, duk abin da yake bi masabati sharhi fi kitabihi ya kawo shi ba tare da sanadi ba. Kaga ba ka cewa Bukhari ya rawaito a ingantaccen littafin tunda bai kawo sanadi ba. To shi ne bambanci.
Allah sa mizani.
To waɗannan hadisai gaba ɗayan su suna nuna falalar suratul Ikhlas.
Wato qul huwallahu ahad, kuma cewa tana daidai da ɗaya bisa ukun alqur'ani mai girma. Malamai suka ce an ambace ta da suna suratul ikhlas li'anna Allah subhanahu wa ta'ala akhlasaha li nafsihi wa lam yazkur fiha shay'an illa asma'ahu wa sifatihi. Allah ya keɓanci kansa da surar, bai ambaci komai a ciki ba sai sunayensa da sifofinsa. Shi yasa ake kiranta suratul ikhlas. Ko kuma an sa mata sunan suratul ikhlas saboda mummunin da ya karance ta ya fahimci ma'anarta, to lalle zai zama mai ikhlas in ya sa wannan a cikin aiki. Abinda suke cewa qul huwallahu ahad, kace shine Allah guda ɗaya. Lafazin ahad wanda baya da na biyu baya da na uku. Ahad a cikin sunayensa da sifofinsa, ahad a cikin rububiyya ta sa, ahad a cikin uluhiyya ta sa. Baya da abokin tarayya wajen bauta, baya da wanda ya taya shi halittar halittu da samar da samammu da halittar sama da ƙasa. Sannan ba mai kama da shi, baya da takwara, baya da kini a cikin sunayensa da sifofinsa. Shine abin da ahad ke nufi. Ga yi kan ikhlasin ya fito. Shine kuma dai Allahu Samad. Lafazin as-samad wanda yake da siffofi na kamala, wanda baya buƙatar wani, amma duk wanda ba shi bai da buƙatarsa. Shine as-samad. Sama da ƙasa suna da buƙatar shi, annabawa da mala'iku da manzanni suna da buƙatar shi, da kafirai da mummunai kowa na da buƙatar sa, da dabbobi da dukkan halittu kowa na da buƙatar Allah, amma shi Allah baya da buƙatar su. Shine as-samad. Kaga wannan na nuna kamala da cika. Ba wani wanda ya sai shi ya wadata ga barin Allah, baya buƙatar komai a wurin Allah, babu shi. Shine as-samad, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba ko ba haife shi ba. Kaga wannan shine ke nuna maka kadaitaka, dayantaka. Da ya haifa dan yayi kama da shi, kaga babu kadaitaka, dan dana ya ɗaukar kamannin mahaifinsa. Wa lam yulad, da an haife shi, shi ma da yayi kama da wanda ya haife shi din, da akwai kamanceceniya tsakanin ɗa da wanda ya haife shi, tsakanin mahaifi da abin da ya haifa. To kaga nan sai ƙara tabbatar da mai ɗayantaka ɗin da kaɗaitaka. Sannan walam yakul lahu kufuwan ahad, sannan baya da wani wanda za a ce yayi kama da shi. Wato kenan idan muka kalle mu nan mu da junanmu, alaƙar mu da juna a matsayin mu na halittu, ko dai kasance alaƙar da ke tsakaninka da wani alaƙa ce na yana sama da kai, ina fata mun fahimta, kamar mahaifi kowa ko dukkan wani wanda ya girme ka ta fuskar shekaru, ko alaƙar da ke tsakaninka da wani yana ƙasa da kai ne, kamar ɗanka ko ƙaninka ko dukkan wani wanda ka girma. Ba biyu ba kenan? Ko ya zanto alaƙar da ke tsakaninka da wani sa'anka ne, ko sa'anka ne a shekaru, ko sa'anka ne a ilimi, ko sa'anka ne a takardar shaida, sa'anka ne a kuɗi da jari, sa'anka ne a wayewa. Akwai wanda ba haka ba kuma? Ba wanda ba haka ba. In wani yana sama da kai, dole akwai kamanceceniya ne tsakaninka da shi. In wani yana ƙasa da kai ba, akwai wani ɓangare na kamanceceniya tsakaninka da shi. To balantana ya zama sa'anka, akwai bangarori na kamanni tsakaninku da juna. An ba ku yi kama ba a halitta, ko yi kama a hali. In ba ku yi kama ba a hali, kun yi kama a hali. In ba ku yi kama a hali da samu ba, ko yi kamanceceniya wajen ababai da dama, abin da ka kudura da irada da iko da kake iya shi ma nan su. Kukan yi tarayya da dama, ko bambanci ya zama ɗan kaɗan, ko shekarun ku ɗaya, ko na makamancin haka. To Ubangiji subhanahu wata'ala baya da wanda yake sama da shi, baya da wanda yake sa'ansa, ba kuma wanda yake ƙasa da shi kuma ya zanto jinsin Allah ne shi. Yana da siffa ta ilahantaka shi ma irin yadda Allah ke da ilahantaka, yana da siffa ta rububiyya yadda Allah ke da rububiyya. Duk wanda yake ƙasa da shi, to shi din ba jinsin Allah ba ne, dan shi makhluk ne, Allah kuma shine al-khaliq. Dan shi mawjud ne, Allah kuma shine mujid, allazi awjadahu min al-adami wa abrazahu ila al-alam. Allah ya fito da shi aka Kai shi a sarari ya samar da shi daga babu. To kaga duk wannan na nuna ɗaya ta kaɗin ne, na nuna ikhlasin keɓantuwa na Allah Maɗaukakin sarki, ya keɓanta da ababen da ya keɓanta da su, ba mai tarayya da shi cikin komai subhanahu wa ta'ala. To wannan shi ne sirrin da ya sa ta zanto sulusun Qur'ani. Idan mutum ya halarto waɗannan ma'anonin lokacin da yake karanta ta, ya halarto ma'anonin yana jin su a jikin shi suna tsuma shi na tabbatar wa Allah abin da ya dace a tabbatar masa, yi wa Allah kirari da ababen da suka dace a masa kirari da shi, to ko shakka babu za a ba shi ladan kamar ya karanta ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. Amma kaga wanda bai san ma'anonin ba zai ɗanɗananta da zaƙin ta ba, ba kuma zai halarto ba a cikin zuciya. A nan gurin malamai suka ce akwai bambanci tsakanin al-mu'adala fil ajri wal mu'adala fil ijza. Al-mu'adala fil ajri shine ita qul huwallahu ahad tana daidai wa daidai da kashi 1 bisa 3 na alqur'ani, tana daidai wa daidai da izu 20 na alqur'ani. Ana nufin wanda ya karanta izu 20, wani ya zo ya karanta wato ainihin qul huwallahu ahad, ladan da za a ba su kamar menene? Ɗaya ne. Wato tana daidai wa daidai ana nufin ta fuskar lada, ko tana daidai wa daidai ana nufin ta fuskar falala. Falalarta ta kai daidai da falalar izu 20 na alkur'ani ita kadai. Kun gane? To amma idan mutum ya yi bakance, ya yi alwashi, ya ɗauki alkawari tsakanin shi da Allah cewa zai karanta alkur'ani a wata mai zuwa, sai ya sauke alkur'ani. To idan ya zai karanta kul huwallahu so uku, ya biya bakancensa? Bai biya ba. Dan can wurin ya yi alkawari ne na alkur'ani ka tukan ɗinsa. Duk da suratul ikhlas tana daidai ɗaya bisa uku alkur'ani, wannan ana nufin ko dai ka ce wajen falala ko ka ce wajen lada, amma ba a nufin wajen daidaitar yawan haruffa da komai da komai. Kai alwashin da kai tsakaninka da Allah ya shafi kalmomi da haruffan alkur'ani gaba ɗaya kace za ka yi, ba za ka kawo wani abu mai falalar wannan ba, wannan abin za ka kawo shi da kansa, to shi ba ka ce ya hau kansa. Da haka ba za ka je karanta kulwar da wasu uku. Yanzu misali, ba sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, to kuma kul huwallahu ahad tana daidai ɗaya bisa uku alqur'ani. Idan mutum ya karanta kul huwallahu sau uku a madadin ya karanta Fatiha, sallar ta yi. Amma kuma inda ya karanta sau uku ba an samu Qur'ani ba? An samu Qur'ani ta fuskar sallah, amma ba ta fuskar mai kalmomi da adadin haruffa ba. Ina ba ta fahimta, wato akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Hadisi na 1021, wa an Uqba bin Amir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah tabbata gare shi, ya ce: alam tara ayatin unzilat hadhihi al-lailata lam yura mithluhunna qattu. Shin baka labarin ayoyin da aka saukar mu a wannan daren wanda ba ga irin su ba tun da ake? Alam tara ayatin unzilat hadhihi al-laila, shin kana son, shin baka sani ba, shin ilimin ka bai kai maka cewa ga waɗansu ayoyi da aka saukar mu a wannan dare wanda ba a taba ganin irin su ba tun da ake? Su ne kul a'udhu bi rabbil falaq da kuma kul a'udhu bi rabbin nas. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan. Wannan yana nuna falalar kul a'udhu guda biyu, kul a'udhu bi rabbil falaq da kuma kul a'udhu bi rabbin nas. Hadisi na 1022, wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kare da gare shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya kasance ya ta'awwazu min al-janni, yana neman tsari daga aljan, wa ainul insani, da kambin baka irin na dan adam, hatta nazalat al-mu'awwidhatani, har sai da kula zai guda biyu suka sauka. Falamma nazalata, yarhamukallah, falamma nazalata, yayin da suka sauka, akhadha bihima, sai ya riko da su, wa taraka ma siwa kuma ya ƙyale dukkan wata kalma ta neman tsari da wasu ba, dan su biyun sun wadatar daga dukkan wani abu da neman tsari. Wato da manzon Allah yana neman tsari ta hanyar waɗansu kalmomi kafin a saukar da kula uzai ɗin nan. Yayin da aka saukar da su shikenan, Sai ya kasance sun wadatar da shi. Kun gane? Hadisi ne da Imam Tirmidhi rawaito wa qala hadithun hasan. Waɗannan kula'uzai lokacin da mutum ya karanta su kamar ya nemi tsari daga dukkan wani abu neman tsari. Duk wani mugu da kake tsoro to ya shiga ciki. Mugun mutum, mugun aljan da kake tsoro, mugun naman daji, mugun wani abu, ko mugun cin naka ba, ko menene wanda yake mugu mai dafi mai cutarwa, lokacin da ka karanta su ya shiga sai ka nemi tsari daga shi. Yanzu waye zai tsaya, waye zai baka alƙalami da takarda ya ce ka lissafa muggan da kake jin tsoro a duniya? Za ka iya lissafa? Ga waɗansu ma baka san su ba kuma za su cutar da kai. Kai za ka faɗi waɗanda ka sani ne. To amma kuma musamman ɗan adam da yake da wahalar sha'ani, wanda ya zare ma ido shi kake jin tsoro, da haka sai ka faɗa. To akwai wani na yana ma dariya, shi kuma ya fi wancan sharri, amma yana ma dariya. To amma kai baka sani ba, saboda ɗan adam yana da wahalar lamari. To amma idan ka nemi tsari sai Allah ya tsare ka da wanda ka sani din da wanda ka sani ba. Sun ƙunshi wannan. Ka dubi ayoyinsu a taƙaice. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari. Dan lafazin a'udhu yana nufin ina neman kariya, ina neman wani shinge ko shamaki ko wata ganuwa, ina neman mafaka bi rabbil falaq, a wurin ubangijin safiya wanda yake kawo hasken safiya bayan ana cikin duhun dare. Waɗanda suka ce lafazin alfalak abin da yake nufi keta wani abu dan wani abu ya fito. An fassara shi da safiya saboda Allah na keta duhun dare ta hanyar kawo mai. To amma kuma Ubangiji ta'ala yana kuma keta itace dan ɗaya ya fito daga cikinsu, ya keta huda dan ɗaya ya fito. Da haka yake cewa inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Sannan kuma can gaba sai ce faliqul isbahi wa ja'ilul layli sakanan wa shamsu wal qamara husbana zalika taqdirul aziz al alim. Kaga kowanne falak ne, keta wani abu dan wani abu fito, tsaga wani abu dan wani abu fito. Aka fasa duhun dare da ta hanyar hasken mai safiya ya kunno kai, ba da an tsaga shi ba. Kaga ai kamar alfijir idan yake to ratso dare yake tsaga shi, kuma da haka da haka har ya buɗe gaba ɗaya, ya kuranye ya tafi, shi haske din ya mai gurbinsa. Shine faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan, ko wa ja'ilul layli sakanan wa shamsu wal qamara husbana. Sannan faliqul habbi wan nawa. Al-hab shine dukkan abin da yake dangin ƙwaya. Idan gero ya zangarniya za a ga yayi bununu, sai a keta zangarniya dan ƙwayoyi su fito. To haka kuma dawa, haka kuma shinkafa, haka kuma alkama, dukkan dangin ƙwaya shine alhab. Lafazin annawa dukkan wani abinci wanda akwai ɗa a ciki. Mangoro akwai ƙwallon a ciki, ɗinya akwai ƙwallon a ciki, da faru akwai ƙwallon a ciki, dabino akwai annawa a ciki. Shine faliqul habbi wan nawa. Kaga falaka haza hatta akhraja haza. To shine rabbil falaq din kenan. Banda shi akwai mai tarayya da shi wajen huda zangarniya dan ƙwayar gero ta fito? Ba mai tarayya da shi wannan. Akwai mai tarayya da shi wajen kawo hasken safiya? To shi sa ake neman mafaka a wurin wanda yake da iko. Duk wanda ba rabbul falaq ba to bai sai kare ka ba. Aslan ma ba zai iya kare kansa ba. Abin mamaki shine sai mutane su rinka neman tsari a wajen wani wanda yake gajiyayye aji, saboda gajiyawarsa yanzu haka tukwane sun rufe shi yana cikin kabari. Gajiyawa ke. Sannan idan ya mutu fa ba da ikon ya ce wuri kaza za a kai, sai inda aka dama aka kai. Ba da ikon ya ce da wani da wani za su wanke ni, sai waɗanda suka wanke shi. Wajen ɗauka ba da ikon ya ce su wani za su ɗauke su, ƙarshen gajiyawa ke. To sai ka nemi agajinsa, ka nemi tsaronsa. Duk wani ta kasari shi wanda kasa. Gajeren misali da muke buga mutane shi ne, shi wanda kuke neman tsaronsa kuka ce ya isa saboda yana da falala yana da daraja. Yo ai kun san ranar haihuwarsa, da haka ma kuke mishi maulidi. A ce an haife shi rana kaza ga watan kaza a shekara ta kaza. To lokacin da aka haife shi shekarar duniya nawa? 1000? 2000? Allah ne kaɗai ya sani. Kaddara duniya shekara ta 1000, shi aka haife shi a shekara ta 1001. Ma'ana an yi shekara 1000 Sur a duniya ana rayuwa, ana numfashi, ana ci, ana sha, ana yin aure, lokacin shi ba a haife shi ba. To su waɗancan waye ba su? To sai da aka haife shi ne sai ya ƙwace damar daga hannun Allah ta dawo hannunsa, ko kuma Allah ya masa hannun oba? Kaga waɗannan ababe ne mai hankali sai ya gane. Saboda haka Allah shi kaɗai ne rabbil falaq, da haka shi kaɗai ake neman tsari a wajensa. Duk wanda ka neman tsari a wajensa ba Allah ba, ka wahalar da kanka. Min sharri ma khalaq, ya kare daga sharrin abin da ya halitta ma abucin sharri, ba wai daga sharrin abin da ya halitta ba. Dan ababen da Allah ya halitta iri uku ne. Akwai waɗanda suke alheri ne tsantsa, babu sharri a tattare da su. Akwai wanda suke sharri ne tsantsa, babu alheri tattare da su. Akwai kuma waɗanda sun garwaya tsakanin alheri da sharri. Da haka in ka fassara da ayat da cewa min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta, kana nufin duk abin da ya halitta yana da me? Wanda ko ba haka ba ne. Da annabawa da mala'iku da aljanna alheri ne tsantsa, babu sharri. Iblis da kafarai da suka biye masa sharri ne tsantsa, babu alheri da su. Mummuni mai sako yana da ɓangare na alheri, yana da ɓangare na mai sharri, domin yana da rai annafsul ammaratu bisu yana tare da ita, hiya mawjudatun bayna jambai. To kaga a nan gurin wato kenan daga sharrin abin da Allah ya halitta ma abucin sharri, duk wani abin da yake da sharri kake neman tsare sharrin sa. To dan Allah waye zai maka kididdiga da alƙalaman ababen da Allah ya halitta masu sharri? Babu, sai shi Allah. Sai ka fake da shi tunda shi ya san su ya kare ka. Kaga nan a jallace ne min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqa. Zance mafi inganci ghasiq dare, idza waqa lokacin da ya shigo, saboda dare lokacin da ya shigo a lokacin ne galibin rayuka masu sharri suke da sultan, suke da ƙarfi. Don rai mai sharri galibi ba da ƙarfi da rana sosai, ko yana da ƙarfi da rana, ƙarfin sa na dare ya ninku sama da na rana, shi yasa ake neman tsari da wannan. Aljanu da rana ba su da ƙarfi, da daddare sun fi ƙarfi, sun fi firgita mutum, su ba shi tsoro, su cutar da shi, amma da rana ba su da ƙarfi irin wannan. Kun gane? Dangin ababai masu dafi da rana suka da daddare suka fitowa suna yawo, ba da rana ba sosai. Kwarika masu cizo da dafi duk da rana da daddare suke yawo yawanci, ba da rana. Ma'ana dai sultan na dukkan waɗansu al'anfusu sharrira ya takawwa wa ya takawwa wa ya tada'afu quwwahu laylan, da daddare ƙarfin sa yasa min sharri ghasiqin idza waqa wa min sharri an-naffasati fil 'uqad. An-naffasat su ne masu sihiri, amma an kawo siffa ta mata saboda galibi a da a lokacin jahiliya kafin ka samu namiji mai sihiri guda ɗaya sai ka samu mace mai sihiri, kafin ka samu boka ɗaya namiji sai ka samu bokaye mata uku ko huɗu ko biyar. To amma ba wai dan cewa su kaɗai ne ake neman tsari ba, duk mai sihiri sawa'un mace ko namiji kana neman tsari daga gare shi. Waɗanda suke tofi a cikin kulli galibi sukan kira sunan aljan, su samu wani zaren lilo ko ulu, a kira sunan aljan, a kira sunan aljan, sai a tofa yawo sai a kulle. Ana haɗa sunan aljani da sunan wanda ake son a cutar, dan aljanin ya cutar da kai ko dan aljanin ya cutar da ita, ko ya haifar ma da gobara a gida, ko hatsarin mota, ko konewar dukiyarka, ko wani abu makamancin haka. Wa min sharri hasidin idza hasad, daga sharrin mai hasada kuma idan zai hasada. Hasada ita ce Allah ya baiwa mutum wata ni'ima, kai ka rinka fatan ina ma ni'imar ta rushe. To mai irin wannan siffantuwa da wannan yakan sanya mutum hatta yawon bakinsa sai zama dafi. Numfashi da yake fitowa da iskar da ke fitowa daga bakinsa dafi. Idan ya kalle ka lokacin da yake maka hasada, in ba dan karanta kula zai din ba, sai ya kayar da kai kana cikin tafiya, sai ka tuntube ka faɗi. Shine Allah ce da annabi wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Kafirai saura kirin da sun sa ka zame, kayan tuntube ka ci da baka, ba da hannu ba za su ture ka, bi absarihim, ganin ido kawai. Hasada masifa ce. To yanzu wannan kai ka san adadin mutanen da suke maka hasada? Za ka yi sani ba. To kaga in ka fake zuwa ga Allah ta hanyar wannan shi kenan, min sharri hasidin idza hasad. Kaga nan ta ƙunshi komai. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Idan kun lura, qul a'udhu bi rabbil falaq ta ƙunshi komai.
Da kula uzu bi rabbin nas ta zo, ita ta yi ta maimaita siffofin Allah ne. A can wurin kawai an ce kula uzu bi rabbil falaq, daga nan ba a sake maimaita siffar Allah ba. Sai aka nemi al-musta'azu minhu din, abin da ake neman tsari ne. An gane ko? Amma a nan wurin sai aka yi ta maimaita sunan Allah, rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, daban-daban ne ko abu ɗaya ne? Daban-daban, abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne don domin da Allah yake ne, sai da siffofin da suka shawo. Huwa rabb, huwa malik, huwa ilah. Ina fata mun fahimta. Mai sharri wasu wasan khannas, can gurin sai aka nemi sharri daga iblis aljan. Duk da cewa a nan ya shiga cikin taro, amma ya kamata a ware shi daban saboda sharrinsa. Ya shiga cikin rububi wajen min sharri ma khalaq, amma a ware shi kuma daban a can. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, sai kuma aka ce min aljinnati wan nas. Banda shi babban iblis din da kuma waɗanda suka biye masa cikin mutane da Allah. Sai ya zo insu wal jinni. Duk sunu ma sai aka ware su daban, aka nemi tsari da su a cikin wurin. To kaga ba maimai ba ne ba kenan gaba ɗaya surorin. To don haka idan mutum na karanta wannan da kyakkyawar niyya da kyakkyawan tsari da yaƙini cewa Allah zai kare shi, duk kowane tudu da gangare aka hau, za ka fita, za a hau a sauka lafiya da izinin Ubangiji. Ibn Taymiyyah ya ce in ka ga wani abu ya same ka bayan kana karanta waɗannan addu'o'i, sawa'un na Qur'ani ko tabbatattu na hadisi, to wannan kuma ibtila'i ne. Allah yana da ka'ida ta al-ibtila linabluwakum. To ya so ya maka wannan dai ya girmama ladan ka, ya ɗauka darajar, to sai haɗa ka da wannan. Yace annabi ya fi kai wannan ma ba kariya masa haƙuri a yaƙin Badar, aka fasa masa kai a yaƙin Uhud kai. To wannan kuma ka'ida ce ta me? Linabluwakum. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sannan sai wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. To a nan gurin kaga ba hasara kai ba, wai abin da aka karɓi sannan sai aka baka lada, da kuma aka baka lada sai aka hada ka da musibar, ita ma kuma sai a baka lada, sai ka samu lada biyu. Lada na kayi addu'ar, lada na kuma ka jure wa ibtila'in Allah, sai ka ƙara ɗaukakar daraja kuma a sakamakon wannan. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan surori ba ma'anonin su kenan ba, amma shine abin da za mu iya faɗa tun da karatun hadisi ne muke. Hadisi na 1023. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: min al-Qur'ani suratun 30 ayatan shafa'at li rajulin hatta ghufira lahu, wa hiya tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk. Rawahu Abu Dawud والترمذي وقال حديث حسن. وفي رواية أبي داود: تشفع. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Manzo Allah ya ce min alqur'ani sura, a cikin alqur'ani akwai wata sura 30 ayatan, mai kunshe da aya 30, shafa'at li rajulin hatta ghufira la, za ta ceci mai karanta ta har sai an yi masa gafara. Wahiya ita ce tabarakallazi bi yadihi mulk, wato surar tabarakallazi bi yadihi mulk huwa ala kulli shay'in qadir. Ana son karanta ta a cikin dare, tana cikin zikirin dare na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wani lokacin yana karanta suratul Isra'i, suratul Sajda, wani lokacin suratul Isra'i da suratul Zumar, duk wannan zikirin dare ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma suratul Mulk. A nan cikin wannan hadisi malamai suka ce akwai hikimar zance ta annabi, abin da su a balaga suke cewa at-tafsir ba'da al-ibham, ka ba da abu a dunkule sannan kuma sai ka fassara shi. Ina fata an fahimta. Dan da annabi ya ce min alqur'ani suratun, a cikin alqur'ani akwai wata sura 30 ayatan, mai aya 30, sai hankalinka ya ta yawo gabas da yamma, kudu da arewa na alqur'ani, kana neman wace sura ce wannan. Sai kuma ya faɗa falalar shafa'at li rajulin hatta ghufira la, za ta ceci mai wani mutum har sai an yi masa gafara. Ma'ana sai ka zo ka gana ya baka abin a jumla sai wata sura, sai kuma ya fassara ta ya ce wahiya tabarakallazi bi yadihi almulk. Malamai suka ce wannan zancen ya fi daɗi sama da mutum ya zo da a zo a ce ya ce da karan fara kawai ce tabarakallazi bi yadihi almulk suratul laha 30 aya Tashfa'u li sahibiha hatta yughfar la. Ba zai daɗi sosai ba irin yadda ya ɗin nan cikin Alqur'ani a kowace sura kaga dai ya taro hankalin mai saurare, kowa na jiran ya ji wace ce. To shine wannan yana cikin salon zance. A ƙarƙashin wannan malamai na tarbiyya ta addinin musulunci suke ɗaukar method na koyarwa irin ta annabi, ko wajen buga misali, ko wajen kawo abu a dunkule sannan ka fasa shi, ko wajen ka fasa shi ka tarwatsa daga ƙarshe sai ka tattare shi, ka haɗo hancin maganar duk ka tattara su cikin abu guda biyu ko uku, wato sai ka ba da samari bayan ka yi dogon bayani. To sai ga da mutum ya riƙe wannan samari din da ya je yana yin bayani sai ya riƙa tuno dogon bayani, dan shi sharhin ba haddace shi ake ba, amma samari din fa haddace shi ake. Wato sai mutum ya ɗauki salon koyarwa daban-daban, amma in mutum yana da tsinkaya a cikin hadisan manzon Allah zai ta tsinkayo da dabarun koyarwa, dabarun shigar da tunani zuwa ga mutane, dabarun sayan hankalin mutane da sayan tunaninsu. Dan suka ce wanda yake riƙe mutane bisa ga tabbas su ji sun ruku ba shine wanda ya zarga musu igiya ba. In suna da reza ba sai su yanka ba, in suka yi ja in ja da kai su ma ba sai su tsinka ta ba, kuma duk da haka suna jin ya cuce su. Amma wanda ya zargo tunanin mutane shine wanda ya zargo su, an ba da igiya ya jawo su ba, ballantana ya buƙaci sai ya riƙe ta koyaushe. Kuma ba sa jin cewa ya kamo su a matsayin bayi, ya kawo tunaninsu a matsayin suna son shi suna ƙaunar shi. To shine abin da Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu wannan gwargwadon yadda ka kulla alaka tsakaninka da maganganun manzon Allah. Za ka rasa wannan gwargwadon yadda ka nisanci maganganun manzon Allah. Wa fi riwayati Abi Dawud tashfa'u a madadin shafa'a, shafa'a fi limadi, tashfa'u fi limudari. Hadisi na 1024, wa an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه. متفق عليه. قيل كفتاه المكروه تلك الليلة، وقيل كفتاه من قيام الليل. أبو مسعود البدري daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya karanta ayoyi guda biyu a ƙarshen suratul baqara fi lailatin, a cikin dare, kafata, sun wadatar da shi, sun ishe shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Qila, a wani kauli aka ce kafatahu al-makruha tilka laila, sun ishe shi su kare shi daga dukkan wani abin ki cikin wannan daren. Shi annabi yake nufi da ya ce kafatahu, sun ishe shi, sun isar masa duk wani abin ki. Wa qila, a wani kaulin aka ce kafatahu min qiyamil layl, sun ishe shi ba sai yayi qiyamul layl ba. In ya kasa yin qiyamul layl saboda gajiya sai ya karanta wannan sur ayoyin guda biyu, to sun zama a madadin qiyamul layl. Waɗansu malaman suka ce kafatahu min hizbihi min alquran. Dama ya kamata da kai da ni da mu da su duka mu muna da wani kaso na alqur'ani wanda kullum sai mun karanta, ko rani ko damuna ko da sanyi ko da riba a kasuwa ko ba riba, sai dai mun karanta, ko da bacin rai ko ba bacin rai, sai dai mun karanta. Ko me ake ci so ake mutum ya ɗauka sai ya karanta wani abu na alqur'ani a yini. Ka ɗauki abin da zaka iya kullum ya fi ka ɗauki wanda wata rana za ka kasa. Ɗauki izu ɗaya kullum, ko ka mu'amalanci abin ba da izu ba, ɗauke shi da mintuna, ɗauki minti 30 kullum, ka ware minti 30 dan alƙur'ani. Kila ka karanta izu ɗaya, kila ka karanta sura kaza, kila kaza, gurgurdan yadda yake maka sauƙi ko yake maka wahala. Dan wata sura ta fi wata sura sauƙi, ko da ka haddace su su duka. To ka ɗauki wannan shine hizbi, sai a ce mutum yana da wurdi na alƙur'ani. Abinda ake nufi dan wurdi ba fa wurdi wanda ake da sarbi ba, shi sarbin ai babu shi gaba ɗaya a addini. A wajen Yahudawa da yan addinin Hindu aka samu shi fa, amma wallahi tallahi baya cikin shiriyar manzon Allah. Manzon Allah yana kirgawa da yan yatsu ne, ya ce kuma ku ƙirga da yan yatsu li annahunna mustantaqatun yawmal qiyamah, dan za su yi magana ranar tashin kiyama, su yatsu su ba da shaida kan ka kida ya tasbihi da kabarbari da su. To mu da an ce wurdi sai mu ɗauka sarbi, to ba haka ba ke nufi. Abinda ake nufi da wurdi, dukkan wata ibada da ka sanya wa kanka yin ta a wani lokaci sananne. Yanzu idan ka ɗauka Litinin da Alhamis kana yin azumi, sai a ce to yana da wurdi, lahu wurdu siyami fi kulli yawmil khamis wal ithnain, yana da wurdin azumi a cikin kowane Alhamis da Litinin. Idan ka ɗauka azumin kwana 3 a kowane wata, sai a ce lahu wurdu siyami thalathati ayyam, yana da wurdin azumin kwana 3 min kulli shahr. Idan ka ɗauka Qur'ani kullum zaka yi zuwa, sai a ce lahu wurdun min alquran Hizbun wahid kullu yawm. Yana da wurdin Alqur'ani. Wato dai wurdi dai shine duk ibada da zaka zantarwa kanka yi lokaci bayan lokaci, ko duk rana, ko duk yini, ko duk sati, ko duk wata, shine wurdi. Ba ta da alaka da carbi ko rashin carbi. Kun gane ne? Dan ita kalmar alwurdi din ai larabci ne. To inda abin yake da daɗi, idan wani ce ba haka ba sai a ce to a je a leƙa cikin littattafan larabawa, ma'ajin kamus kamus na larabci, a ga me suka ce. To shi kenan sai a huta. To amma idan kana zaune cikin inda ake girmama ilimi, ba inda ake fin ƙarfi ba, inda ake fin ƙarfi za a ce a'a mu dai haka muka ji. A je a duba shi ba za a duba ba haka muka ji, mu mun wadatu. Kaga mutum ya canza hankali. Hadisi na 1025. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: la taj'alu buyutakum maqabir, inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi tuqra fihi suratul baqara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taj'alu buyutakum maqabir, kar ku mayar da dakunan ku su zanto makabarta. Abin nufi la taj'aluha kal maqabir allati la tajuzu salatu fiha. Makabarta ba shi halatta a yi sallah, to kar ku mayar da ɗakin ku su ma ya zanto kamar makabarta ba ku sallah a ciki. Abin nufi ku rinka yin sallolin nafila a cikin gida. Sallar farilla ta fi lada a masallaci, ita kuma sallar nafila ta fi lada a gida. Sai ta kiyamul lailati Ramadan, ita wannan ke bantacciya ce dama, ka iya yi a gida, ka iya yi a masallaci, amma yi a masallaci ya fi lada. Amma sauran nafilfili na yau da gobe yanzu a gida ya fi yi a masallaci lada. Kun gane? Dan kar ka ɗauka dukkan nafila mu'amalar su ɗaya. A'a, kiyamul lailati Ramadan daban, nafilfili sauran kuma daban. Abin nufi da yana da kyau mutum ya rinka yin sallah a cikin ɗakinsa. Ki riƙa sallah, ka riƙa sallah a ɗakinka. Kada a ce ɗaki, yana da kyau ka riƙa sallah ko da a shagonka ne. Alherin wajen zai karu. Duk wurin kwana ne, sawa'un ɗaki ne ko shago ne, to ya shiga ciki. Alherin wajen zai karu. Kar mutum ya mai da wurin kawar sai kwanciya kawai makabarta wanda ba a sallah ciki. Inna shaytana yanfiru min albayt alladhi tuqra fihi suratul baqara. Shaytan yana gudu, yana kaucewa dukkan ɗakin da ake karanta suratul baqara a cikin sa. Duk ɗaki da ake karanta suratul baqara shaytan yana kaucewa, ba ya san shiga. To ka tsare ɗakin ka. To kaga abin da yasa na faɗi shago kuke dariya, yanzu idan ka je shagon samari, ina magana suratul baqara? Magana ce ta kalandu tukuna, masu hotunan yan ƙwallo da yan wrestling da yan mata da yan wasan kwaikwayo. Su ne a bangon gabas da yamma da yan siyasa. To kaga ka jawo sharri har wurin kwananka, ya bi ka har wurin kwananka. Sannan kuma idan mutum yana da tabar koda kasa kasa ɗin da zai zaka ji na kiɗe kiɗe. Sannan idan CD ma zai amfani da shi dan na kaɗe kaɗe da na raye-raye da na wasanni. To wannan babu hasarar rayuwa irin wannan, taɓewar rayuwa irin wannan. Ka mutu a cikin wannan hali, me zaka je ka ce wa Allah? Menene ɗanɗanon da kake ji lokacin da ka kalli wannan kalandar mai hoton 'yan ƙwallo da 'yan wasan kwaikwayo da 'yan ko fasta ƙato manya-manya na siyasa da 'yan siyasa da hotunan 'yan mata, me kake ji? Sannan ga kartin wato album manya-manya wani kan wani, yadda kai bawan Allah kake jera Qur'ani a ɗakin ka, shi haka yake jera album kai wani kan wani. Burinsa a ce wai duk 'yan mata ne, wani har zuga shi ake wani mai 'yan mata buhu buhu, wani kuma daɗi yake ji yana da 'yan mata buhu buhu. Kuma ba su da hankali, shi sa suka biye masa. Da abin da ya zama buhu buhu ba ya zama arha ba kenan, ya zama baya da daraja, baya da kima. Amma tun da ba su da hankali kansu na gilgilwa, sai suka bi shi. Yanzu wannan ƙawatawar shaitan ce, ƙawatawar shaitan ce. Ya kamata a ce Qur'ani na ɗakin ka, ya kamata a ce set na Khalilul Husari ko na Abdurrahman As-Sudaisi ko na wani da cikin manyan mashahuran malamai su ne a ɗakin ka. Ka ji wannan, ka ji wannan, ka ji wannan, ba alheri irin wannan. Ka karanta Qur'ani, ka ji Qur'ani, ka zo barci ka sa Qur'ani yana yi har barci ya ɗauke ka, ai ba alheri irin wannan. Ka farka ka kashe, ai ba alheri irin wannan. Da safe ɗin nan waɗanda shi ɗan ya wanke musu hannu aka suna jin irin music ɗin nan, wai mai wani ɗan a hankali a hankali, wai shi ne wa wani slow music kaji. Ya iya sharri.
To kai sai ka buɗe da karatun Qur'ani, izu 1 ko izu 2 ko izu 3, izu 1 ko izu 2 ko izu 3. Ɗakin naka da shagonka alherin ciki karuwa yake. Kai kanka zaka ga kana da wata natsuwa ta musamman. Ubangiji ta Allah zai baka lamuni na natsuwa ta musamman. Ba za ka ganka ba a firgice lokacin da sauran suka firgita, ba za ka ganka ba a gigice idan sauran sun gigice, saboda ka lazanci zikirin Allah. Qur'ani zikirin Allah ne. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wannan ita ce bisharar da nake wa samari, in har suka riƙe ta wallahi za su samu hutun zuciya, ba za ka yi ta jin kanka ba cikin damuwa da tashin hankali. Za ga Allah na baka natsuwa, ko ka rasa kana cikin natsuwa. Likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu ma atakum. In ka samu baka fariya da alfahari, in ka rasa kuma baka cikin tashin hankali. Amma wallahi in ba wannan kai ba sai kaga in ka samu fariya, takara da sa'a, kecere ne. In kuma ka rasa bakin ciki, tashin hankali, kamar guguwa ake a ɗakin ka kana ciki. Allah ya tsare. Rawahu Muslim. Hadisi na 1026. Wa Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi manzo Allah tsara mutum Allah tabbata gare shi ya ce, ya Abul Munzir, ya ce da Ubay bin Ka'ab, ya Abul Munzir, atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Shin abin da yake tare da kai ka san wata aya ce mafi girma a cikin littafin Allah? A abin da yake tare da kai na ilimi ka sani? Manzo Allah tambaye Ubay bin Ka'ab. Sai malamai suka ce wannan na nuna halaccin malami ya rinka baiwa ɗalibansa gwaji, yana musu test lokaci bayan lokaci, dan aka ilimi ya nuna ko bai nuna ba. Shi manzo Allah ai ya koyar da shi, shi yasa yake tambayar sa, da bai koyar da shi ba zai tambaye shi. Qultu, Ubay bin Ka'ab ce sai na ce, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ai ita ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Fa daraba fi sadri, sai da kirjina, ba wai duka na yin zafi ba, na jinjina. Ko ba gane ba, ka dan daddaɓi mutum haka. A wani lokacin zaka daddaɓi mutum aka faɗa sa haka, wani lokaci a kirjinsa, lallai ba dama. To haka manzo Allah ya masa, fa daraba fi sadri, sai ya dan bugi kirjina, wa qala ce li yahlika al-ilmu Abul Munzir. Kai, Allah ya kwantar da hankalinka da yalwar ilimi ya kai Abu Munzir. Suka ce a ciki ya hada ba da labari da shaida cewa ya ba shi shaidar yana da ilimi, sannan kuma ya roƙa masa Allah ya ƙara masa. Sai suka ce a nan gurin sai yake nuna idan malami ya ga ɗalibinsa zai yi fice baya masa hasara, ko ba haka ba? Ƙara ba shi ƙwarin gwiwa yake, ka ba shi dama shi ma ya fito ya faɗi baiwarsa a ji shi. Amma za ka ga wani lokacin waɗansu malaman idan dai ɗalibi zai fice sai su ta danne shi kar a ji shi. Mu ko za su ba shi karatu sai su riƙa ba shi ƙwaya ƙwaya haka. Kwakwalwarka na iya ɗaukar fasali cikakke sai a riƙa baka sutura biyar biyar don kar ka zama malami. Can kuma a ɓoye suna karantar da 'ya'yansu ba tare da an sani ba. Bayan sun yi majalisi na waje za ka ga yaran sun wuce kamar ba sa lura, da daddare kuma sai su karantar da 'ya'yansu kaɗai. Sai wata rana sai a rinka tambayar ko a gaban yaran ku kasa, sai a tambayi yaran sai su faɗa. Sai ku gani kamar a randar gidan suka sha. Yau kuma kuna jijjiga kai ga wani gaggen ka da gare. Wai dan malami. Ba wani dan malami sai in yayi. Amma wai dan su yaudare ku dan su ci gaba da mai muku mulkin mallaka. Kasa akwai mulkin mallaka na Turawa, akwai mulkin mallaka na malaman bid'a, wanda su kullum gidansu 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 gidansu, ba sa kallon addinin da faɗinsa sai gidajensu. In za su halifanta wani ɗansu ko ƙaninsu ko ɗan ƙaninsu ko ɗan haka ne, sai dai an rasa. Amma manzo Allah sai karfafi Ubay bin Ka'ab, li yahnika ilmu Abal Munzir. Ana kaddara ya nida'i, ya Abal Munzir, aba sai zan to munada ne mudaf wanda yake mansubun bil fath wa huwa mudaf, al Munzir mudaf ilayhi. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ne rawaito shi. Hadisin da ke gaba na Abu Hurairah yana da tsawo, bayan yana da tsawo kuma yana buƙatar waɗansu 'yan bayanai da fa'idoji a cikinsa na ilimi, wanda in mun ce za mu shiga ciki yanzu ba za mu iya kaiwa gaci ba, lokaci zai kure mana. Da haka sai mu dakata a nan, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya shafe.
Mai tambayar farko na cewa mutum zai iya karanta kula'uzai idan zai shiga gida saboda sharrin mata? Idan za ka shiga gida akwai addu'ar da annabi ya tana da ka karanta. Ina jin mun karanta a baya. Addu'ar shiga gida da addu'ar fita daga gida. Wannan ya kamata ka lizumta. Kula'uzai mutum na karanta su ne idan ya zo kwanciyar barci. Zai karanta kul huwallahu kafa uku, kul a'udhu bi rabbil falaq da bi rabbin nas kowace kafa uku. Ya tofa a tafukan hannunsa ya shafe inda ya sami damar shafawa a jikinsa. Sannan ana karanta kula'uzai a matsayin zikiri na bayan sallar farilla. Bayan mutum ya yi astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Zai iya karanta ayatul kursi, zai iya karanta kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas da kul huwallahu ahad. Sannan ya subhanallah, subhanallah har 33, walhamdulillah, walhamdulillah 33, wallahu akbar, wallahu akbar 33. Da haka dai mutum zai kowace addu'a a mahallin da aka sata. Ba ta ne maka mata ba su da sharri ba. A da maza da mata kowa da sharri. Malamai suka ce shine hikimar annabi ya koya mana mu faɗa cikin khutbatul haja, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina. Kaga mu duka maza da mata ne. Da haka a nan gurin za ka sanya kowace addu'a ne a mahallinta da shari'a ta yi mata. Wannan kuma yake tambayar mutumin da ya karanta alkur'ani da alwala da wanda ya karanta ba tare da alwala ba. Shi karanta alkur'ani da alwala hali ne na kamala, haka aka ce. Idan ka karanta babu alwala kuma ya halatta. Bambancin da ke tsakaninsu shine ita alwala ɗin kanta ibada ce mai zaman kanta wadda idan mutum ya yi yana samun lada. To amma ba wani ƙarin lada za a baka ba na karatun Qur'ani idan kana da alwala a ragewa wancan dan bai da alwala. Kun gane? Amma za ka samu ladan ita alwalar. Daga wannan babi na falalar Qur'ani, babin da za mu shiga nan gaba, za mu shiga babin falalar alwala. To a nan za ka fahimci cewa ita ibada ce mai zaman kanta. Sawa'un za ka yi ta don yin sallah ko kuma don yin wata ibada ta daban ko don kawai ka zauna cikin alwala. Kun gane wannan? Mai tambaya ta gaba ya ce an ce wai mutumin da ya haddace alkur'ani sannan ya bar shi ya zube za a yi masa azaba. Akwai hadisai da suke nuna na daga cikin mafi girman laifi ko mafi girman zunubi mutum ya haddace alkur'ani ya bar shi ya zube. To amma waɗannan hadisai ne da'ifai gaba ɗayan su ba ɗaya ingantacce. In ya kawo wannan fallasa ma'ana ka yi tilawa ta zube sai za ka. To amma abin da muka karanta a baya za mu ga annabi na nuna mana muhimmanci idan mutum ya haddace wani abu yayi ƙoƙarin ya bar shi, kar yayi ƙoƙarin ya riƙe shi, kar ya bar shi ya zube. Duk da ba tare da azaba ba, amma kuma ya kai hasarar falala. Ba azaba amma mutum ya hasarar falala. To kaga ai ba wanda ya so kuma ya asarar wata abu ta falala. Mutum zai yi ƙoƙarin lokacin da yake da wani abu a haddace na alqur'ani kansa ya ƙoƙari ya ga ya riƙe shi kar ya bari ya zube. In ya ga ya dan fara rauni ko hutu ya ɗauka ya je ya zauna ya ta yi, ya daka shi, ya daka shi abin nan, ya sake dawowa yadda yake. Me hukuncin musulmin da ya kashe kansa saboda takaici? Ana masa azaba, ana masa barazana da gidan wuta. Dan kashe kai ɗaya daga cikin kaba'ir zunub. Ya kai matuƙa don karkace ai raina ne mallakata ne. Rai na ɗan adam abu uku ke ratayewa da shi: haƙƙinka kai mai ran, haƙƙin danginka da yan uwanka, haƙƙin Allah mahaliccinka. To kaga duka waɗannan haƙƙoƙi ne. To idan kai ka ce ka yi wa kanka ta'addi ka sarai da haƙƙinka, to su danginka fa ka yi musu hasarar ɗa ko wa ko ƙani ko uba, su kuma ya za ka yi da haƙƙinsu? Kaga in ka je lahira dole ka yi bayani. Sannan kuma haƙƙin Allah fa da ya haramta kisan kai, ka zo ka keta dokarsa. Ba wani takaici a duniya da ya isa ya sa bawa ya kashe kansa, in dai bawan Ya ji wani malami yana rantsuwa da Allah cewa dukkan wanda ya mutu baya ɗariƙa, to babu shi babu aljanna, kuma ya kafa hujja da wannan aya. Wannan san rai ne kawai ko dai jahilci. Ɗaya daga cikin biyu ne, ko jahilci ko san rai ko duka biyu su za su sa mutum ya wannan. Ayar tana cikin suratul nisa'i. Annabi aka saukarwa kuma lokacin annabi babu wata ɗariƙa. In a nan Kano yake kila batijjane ne ko bakadire. Shi Abdulkadir kuma karni na huɗu zuwa na biyar aka haife shi. An yi shekara 400 ana addini lokacin bayan ba a haife shi ba. Ballantana ma ya kafa ɗariƙa, ballantana a ce wanda suka yi wannan addinin ɗariƙa shi suka yi. Shi ko Shehu Ahmad Tijjani shekara ta 1150. Sai da aka yi shekara 1150 ana addini sannan aka haife shi. Ma'ana duk waɗanda suka yi addini shekara 1150 ba su san shi ba, ballantana su yi ɗariƙa shi. To kuma tunda ba su yi ɗariƙa shi ba yana nufin duk ƴan wuta ne su. Wannan ganganci ne cikin magana. Wani lokacin mutum yakan tsumu dan tsananin goyon bayan abin da ke goyon baya ya furta kalmomi wanda ba su dace ba. To idan bawa na gari ne, idan ya je ya gano sai ya istighfari ya tuba zuwa ga Allah, ya gane cewa ya yi kuskure. Amma da ganganci ne mutum ya ɗauki littafin Allah ya sarrafa shi ta wata hanya ta daban wanda ba ita Allah yake nufi ba. Allah ya tsare mu. Wannan kuma yake cewa wani ya aurar da yarsa sadaka wai ba tare da sadaki ba. Ai wannan ina da ya kamata mun wuce wannan tuntuni. Kowa ya san cewa dole aure sai da sadaki. Da auren da ba sadaki ba aure ba ne ba. Allah ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla. Ba a yin sadakar mace. Wannan kuma yake cewa idan mutum ya zaɓi shugaba kuma shugaban ya yi zalunci, ya zalunci al'umma, to shi wanda ya zaɓin yana da laifi ko kuwa? Idan kai kana tsammanin mutumin kirki ne ka zaɓe shi, daga baya sai ya zama azzalimi, ya zalunci, kai baka da laifi. Inda kake da laifi, in dama ka san azzalimi ne ka zaɓe shi, to ka goyi bayan zalunci kenan. Wannan ko bai ci ba, goyon bayan zalunci kai, ballantana kuma ya ci kuma ya zo ya zalunci. Don haka ka kalli 'yan siyasa waɗanda za su tsaya zaɓe, idan ka ga wani azzalimi ne, wani adali ne, to wajibinka ne ka zaɓi adalin nan ka ƙyale azzalimi. Cewa zai ci ko ba zai ci ba, kai ba wannan ne a gaban ka ba. Kai dai baka ma da goyon bayan ka ba ga wanda zai je ya zalunci. In ko ka goyi bayan wanda zai zalunci ko da bai ci ba, ma'ana yanzu kai ka ɗaurewa zalunci gindi a ban kasa. Wannan ɗin da kai mala'ika ya rubuta, kana son zalunci, kana goyon bayan azzalimi. Idan dai suka zama azzalimai, to sai ka duba waye mai dama dama.
To malam, idan ban yi zaɓen ba fa?
Idan baka yi zaɓen ba kuma ba komai a kanka.
Yauwa.
Ka koma gefe guda ka ce kai ba za ka yi zaɓen ba, ba wanda zai ce ka yi laifi.
Yau.
Amma in za ka yi kuma sai ka duba wanne ne mai ɗan dama dama.
Yau.
Dan dai da baki kirin dai gara baki baki. To wannan mutum zai kalla in ko ya ce kai abin duk ba tabbas, ya koma gefe guda, to ba za a ce ya yi zunubi ba. Siyasa dai mu a Najeriya tana ɗaya daga cikin mafi munin siyasa a duniya. Kuma siyasa marar amfani. Amfaninta dai kan baya da yawa in ma akwai shi siyasar Najeriya. Domin babu wani abin da yake canjawa. Zalunci yana ne yadda yake, barna tana ne yadda take, asarar dukiyar jama'a tana ne yadda take. Duk wanda ya samu wani mukami, kai ka ce kawai an halatta masa ne cewa ya ɗauki abin da ya ga dama, kamar babu hisabi. Ni ina ga waɗansu mutanen kamar ba su yi imani da ranar tashin kiyama ba. Yadda ake yin abubuwa. Abin ya kai matuƙa wajen muni. Na dai rufa mana asiri. Kuma ya za a gyara? Eh?
Juyi.
Addu'a za a yi ta yi a gyara ko? Addu'a kaɗai ba ta kawo gyara.
An daina magana wai fai a duniya dan mutum zai tsaya zaɓe ce zai baka ruwan famfo ko zai baka wutar lantarki. An wuce wannan a ƙasashen da suka ci gaba a duniya, ko ce zai maka titi, an wuce wannan. Duk waɗannan ya kamata an gama da su gaba ɗaya. Amma wannan duk har yanzu an kasa su. Wato abin takaici shine sai kaga waɗanda suke shugabantar taku me suke so su yi, me suke so su yi. Ɗauki misali abu ɗaya, a ce jihohi 36, haka kawai gwamnatin tarayya ta ɗauko kaso na cikin kuɗaɗensu ta zo za ta gina tashoshi na wutar lantarki guda bakwai a cikin jihohi 36. 36 ɗin nan jihohin arewa guda nawa ne? 19, da kuɗaɗensu duk a ciki. Za a yi tashar wutar lantarki da sunan Najeriya da kuɗin da aka ɗauka daga cikin jihohin nan guda bakwai. To ya kamata a gina nawa a kudu, nawa a arewa?
Uku da rabi.
Su 36 ne. A jihohin 36 ne. Mu muna da jihohi sha nawa? 19. Sauran nawa? Su suna da 17. Alal aƙalla idan za a yi tashar wutar lantarkin nan guda bakwai, ya kasance muna da huɗu, suna da nawa? Uku. To amma duk aka kai su guda shida gaba ɗaya a can wurin, mu guda ɗaya ce a arewa. Kuma da kuɗin duk aka ɗauka na ƙasa. Kuma wai demokradiyya ake yi. Dan Allah idan taro ya haɗa su gwamnonin da Obasanjo, dan me ba za su zazzage shi ba su yi mishi magana? Demokradiyya ta haramta su yi zagi? Ba ta haramta musu. Ba suna yi ba haka kawai a banza ba. To su yi akan wannan da aka yi musu fashi mana. Su yi taron 'yan jaridu su ce ga rashin mutuncin da ya yi, su sanar da duniya har CNN kowa ya ɗauka, kowa ya gan shi a matsayin ɗan fashi da makami wanda ya kwaci dukiyar mutane da ƙarfin tsiya. To amma rashin gaskiyar mutanen, duk wanda zai abu kaza sai a ce za a nuna masa kaza, duk wanda zai kaza sai a ce za a nuna masa kaza, za a nuna masa kaza. Shikenan sai kowa ya kame bakinsa. Wallahi dai mu dai kam akwai barazanar cewa halin da za mu shiga nan gaba zai fi wanda ya wuce bayan muni, sai dai in Allah ya kawo wani tsari na shi. Dan babu waɗansu alamu da suke nuna maka. Ma'ana ƙara lalacewa al'ummar take. Ka faɗi jam'iyya ɗaya wadda za ka ce tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya. Duk wanda ya je yanki katin zaɓe, to so yake daga yankan katin zaɓe na zama ɗan jam'iyya kuma sai gwamna ko sai ɗan majalisa ko sai sanat ko ɗan kaza. Ba yadda bai lamunce ya ɗauki waɗansu shekaru yana yi har ya kai. Kawai daga ranar da aka shiga kuma shi kenan sai a zama kaza. Shi ke sa duk wanda ya shiga jam'iyya kaza, in ba tsayar da shi ba sai ka ji shugaba a wata jam'iyyar kaza, in ba tsayar da shi ba sai ya sake koma. Ma'ana dai shi wannan manufar ita ce wannan mukama, in ba shi ba to shi kenan babu. Na abun dariya ne a duniya. Tun da aka yi Amerika jam'iyya guda biyu ce, Democrat da Republican. Yau ku jam'iyyun ku nawa?
50.
50. Kowace da ɗan takarar shugaban ƙasa 50, da mataimakin shugaban ƙasa shi ma 50. Yan boko mu boko su bai musu amfani ba. Yan siyasar mu ba su da wani tunani da wata kyakkyawar aƙida. Haka idan mutum ya bi su kawai za su kashe su baro shi ne. Ka tsaya ka fuskanci Allah ga dangadan ka yi ibada. Abin da zai iya gyaruwa ya gyaru, wanda ba zai iya gyaruwa ba kai ka yi ƙoƙarin gyara kanka. Ka san ba za a tambaye ku ko 'yan Najeriya ko duka sai an fara tambayar ka kai kadai, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. To ka tanadiya za ka ansa wannan, ya za a yi za su amsa wannan. Amma idan ka je ka biye wa waɗancan, kai ba kai wancan ba, kuma wancan din bai gyaru ba. Sai ka ga jam'iyya ɗaya ta cire, ta tsintsinke, ta kasu kashi huɗu, kashi biyar, kowa kuma kaza, kowa kaza, kuma kowa yana ɗauka matsayin nan da ya ɗauka shine gaskiyar da kuskure baya shiga cikin ta. Abinda ɗan uwansa kuma ya ɗauka shine kuskuren da gaskiya ba ta shiga ciki. Akwai zalunci da ya fi wannan a duniya? Ba wanda suke jayayya da wani wanda zai ɗauka shi wancan ɗin yana da ɓangare na kuskure amma yana da gaskiya a wani wurin. Ni ma yana da ɓangare na daidai amma yana da kuskure a wani wajen. A gane yake shi ɗin gaskiya ne 100%, wancan kuma kuskure ne 100%. Shi ma wancan kuma haka yake ganin ka. To ka faɗi ranar da za ku haɗu a duniya. Babu ranar haɗuwa a duniya ke.
To ai malam, ana cewa wai nagartattu sun ƙi shiga siyasa.
Yanzu kai wani nagartacce zai shiga siyasa a cikin wannan hayaniyar dan girman Allah? Sa'idu, ko kansila za ka tsaya, nawa za ka kashe dan ka zama kansila? Talakan ba shi da ake cuta, shi zai fara kunyatar da kai. Talakan ba shi zai fara kunyatar da kai. Duk irin cutarsa da aka yi da zaluntar su, idan aka baka waɗansu kuɗi sai ka haɗo duka local government ɗin na 40, kowanne ka ɗauko mutane bas uku, bas huɗu a taho. Abinda kawai yake buƙata ya zo birni ya ga kwalta, kuma ka bashi 300 ya ci wake da shinkafa, shi ke ne koma kawai. Irin wannan dabbanci da mai kama mutum ya yi ta ihu wa wa kawai da ka gan shi a rikice, ba mutum ba ne kawai dai gashi da babbar riga da malam malam ko da hartun da wando ya karya hula, amma ba gidaje ne, bai san abin da yake ba, an cuce shi ko bai san ma an cuce shi ba. Haka jama'a take ba. Mutanen su waye ba za su waye ba duk yadda kai da su. Mutanen so suke wanda zai musu abin da suke so, ba wanda zai musu abin da ya kamata ba. A shi yanzu talaka a ce kai wakilinsa ne, ka je ka kawo motion a majalisa, an fada da firamare ɗin ƙauyen ko garin ku, da tana da ajujuwa guda 12, an faɗaɗa an yi extending ɗinsu sun koma guda 24. Shi a wurinsa kai mutumin banza ne. Ka zo ka sa an yi kwalbati, an gyara magudanan ruwa don kar gidaje sun rushe, duk aikin banza kai. A'a, ka ɗauki yara guda biyu daga cikin yaran ƙauyen ka kawo su suna karatu a jami'ar Bayero, ka tallafa musu, duk aikin banza kai. Shi kawai abin da yake so idan ka zo ke da ce maka matarsa ta haihu, an masa haihuwa, zai aure da yarsa. Ya taimaka wannan labarin, kai kuma kana ɗaukar kuɗi kana bashi. To wannan shine shi abin da yake so. Kai kana masa abin da yake so ne, wanda kuma kamata ya karkai masa abin da yake so, kai masa abin da ya kamata. To shi ko talakan baya ganewa lokacin da ka ɗauki 500 ka bashi, kai ɗin ka ɗauko ne daga kuɗin da ka gada a wajen mahaifi, ba daga wajen wannan ka ɗauko ba. Daga dai taskar gwamnati ce ta kowa da kowa. Lokacin da ka ba mutum 500, to 10,000 ka ɗauko sai ka bashi 500, yanzu saura nawa? Kaga saura 9,500. Duk wanda ya baka ₦1,000, to kila ya ɗauko 100,000 ne. Duk wanda ya baka 100,000, to kila ya ɗauko miliyan 1 ne. Kuma cikin taku ɗin sai ya gutsura maka ya san maka, shikenan kuma sai ka yi ihu, dan wani ai wani dan arziki irin albarka ne. So ne fa talakawa. Ka ja musu aya, ka ja musu hadisi, in sun fahimta to, in suka ki fahimta a ji jiki gaba ɗaya. Sai dai kai ta zikiri, kana karatun Qur'ani, kana gyara abin da zai gyaru a gidanka. Amma wallahi tallahi wannan tafiyar mummunar tafiya ce, mummunar tafiya ce. Ga tsafi yanzu ba wanda suke cin riba irin matsafa. Ana nan a ta tsafi, ana sihiri, ana binne jakuna da rai, ana cewa a nemo bahagon kwado, a yi waye waye waye. Allah rufa mana asiri. Wallahi abin yana da takaici, yana da ban tausayi. Kawai dai mutum zai yi wa'azi a matsayin ibada, ya san cewa ya isar, kuma Allah ba zai kama shi da laifin ya ɓoye ba. Ya faɗa abin da ya wajaba, wanda zai zarge shi ya zarge shi, wanda zai bi shi ya bi shi, wanda zai ki bi ya bi shi dai ya san su har gaban Allah. Da wa za ku zo ku haɗa kai cikin mutane ku ce mu zo mu samar da wata al'umma ta gari, ko da a iyakacin unguwarmu, ko da a iyakacin ƙauyenmu, a samar da al'umma ta gari? Duk wanda kake tsammanin dattijo ne mai shekaru da ƙwarewa sai ya baka kunya. Duk wanda kake gani ya yi shekaru, ya yi boko, ya waye, sai ya baka kunya.
Gaskiya.
In ka ji maganarsa a rediyo ko karanta a jarida sai baka kunya. Sai ka cewa kawai farashin sa yana nan akan goshinsa ne kawai. Shirme ne, baya wakiltar ka. Yana wakiltar kansa ne, ba abin da ya shafe shi da kai ko ɗanka.
Wallahi.
Wannan ita ce masifar da muke ciki.
To ya za mu yi?
Shi ne abin da muke faɗa mana sai kai iya abin da zaka iya yi, ni ma in iya abin da zan iya yi. Mutuwa ta zo kuma mu tattara mu tafi kiyama. Allah ya ko bai kuma yawmal qiyamah kuma kuntum bihi takhtalifuna. Amma kar ka tsaya kana kallon sai wancan sun gyara. Kai dai kar ka zama kai, kar ka goyi bayan duk wanda zai zalunci.
Mm.
Ka yaƙe shi wani abu ne daban, ba a wajabta maka yaƙarsa dan kila baka da ƙarfin yaƙarsa, amma dai kar ka goyi bayansa. Duk wanda ya goyi bayan zalunci ya zama azzalimi, kuma za a haɗa shi da azzalimin a cikin wutar jahannama ranar tashin kiyama. Azzalimi ka zura masa ido, ko ka hana shi zalunci in za ka iya, ko ka zura masa ido, amma kar ka goyi bayansa duk yadda aka je ko aka dawo. Assalamu alaikum.